Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar da muka saba, za mu ci gaba da tattaunawa ne dangane da gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Yayin da gasar ta cin kofin duniya dai a daidai wannan lokaci, ko ba a gaya maka ba, kasancewar gasar ba ta ɗauki ɗumi a daidai wannan lokaci. Sakamakon cewar tuni aka fara fafata wasanni a zagaye na 16 a gasar ta cin kofin duniya. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai a karkare fafata wasannin rukuni, inda yadda muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamar ta taka rawar gani, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, inda ƙasar Kamar ta zama ƙungiya ta farko a tarihin gasar cin kofin duniya daga nahiyar Afirka wacce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a daidai wannan lokaci. Amma ba wannan ba, mu tsallake wasannin rukuni kamar yadda tuni a gasar ta cin kofin duniya wasanni da ake fafata aka tsallake wasannin rukunin, inda aka dangana jerin wasanni zagaye na wato 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kuma a yau tuni aka fafata wasanni biyu a yau Asabar, yayin da a gobe Lahadi ma dai akwai jerin wasanni biyu, ranar Litinin ma jerin wasanni biyu, kazalika Talata jerin wasanni biyu, inda za a karkare fafata wasanni a zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kuma tuni muka ga jerin ƙungiyoyi guda biyu har sun tabbatar da tikitin su na fafata a zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu dubi wasannin da aka fafata ranar Asabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands tuni ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka da ci 3-1 kamar yadda ka sani. Kuma ƙungiyar ta ƙasar Netherlands ya jerin 'yan wasanta Memphis Depay, Denzel Dumfries da kuma ɗan wasa Daley Blind ne suka zira ƙwallaye, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Netherlands ta samu nasara a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka har da ci 3-1. A wannan wasa dai mun ga salo da irin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Netherlands bayan suka da ya sha, inda ya kasa sabbin salo da kuma sabon bayani tattare da ƙungiyar ta ƙasar Netherlands. Kuma ƙungiyar ta kwashi maki uku a wannan kara. Ƙungiyar ta yi bacci a gida inda take jira ƙungiyar ta ƙasar Amurka ta bata ƙwallo, kuma a nan ne muka ga 'yan wasan ta inda suka yi amfani da irin dama da suke da shi don ganin cewar sun zira ƙwallaye. Ko shakka babu, Denzel Dumfries ya taka rawar gani a wannan kara'a, inda ya zama ɗan wasa na uku a tarihin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands da ya bi sahun wasu jerin 'yan wasa da suka samu hannu a cikin ƙwallaye uku a karawa guda ɗaya. Denzel Dumfries da ya kasance ɗan wasa na farko a tarihi da wato daga ƙasar Netherlands inda ya tallafa aka zira ƙwallaye biyu a wasa a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙasar Netherlands ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Louis van Gaal ta fafata wasanni da dama a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda a jerin wasanni 19 ta fafata a gasar cin kofin duniya ba a doke ta fa ko guda ɗaya da wato ko ta. A tarihin gasar cin kofin duniya dai ƙungiyar ta ƙasar Netherlands a wasanni da fafata guda 19 da ƙungiyoyi da suka fito wanda ba daga nahiyar Turai ba, ba a doke ƙungiyar ta ƙasar Netherlands ba. Kazalika a gasar cin kofin duniya dai mai horaswa Louis van Gaal, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Netherlands, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina ce kacal ta taɓa doke shi a gasar ta cin kofin duniya. Kuma a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ma dai kafin wannan kara da suka yi a yau, ƙungiyar dai ƙarƙashin jagorancin Louis van Gaal tun bayan dawowarsa aiki a cikin ƙungiyar ba a doke ƙungiyar ta Louis van Gaal ko sau guda ba. Mun ga irin salo da Louis van Gaal ya amfani da shi don ganin cewar kungiyarsa ta dangana zuwa zagaye na gaba. Amma ba wannan ba. Abin da ya fi jan hankali na wannan karawa shine ƙwallo da dan wasa Memphis Depay ya zira a karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands ɗin ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka. Ƙwallo da Memphis Depay ya zira dai 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Netherlands sun taɓa ƙwallon har sau 20 kafin dan wasa Memphis Depay ya zira wannan ƙwallo a raga. Hakan ya nuna irin salo da mai horaswa Louis van Gaal yake so ya amfani da shi a ƙungiyar ta Netherlands. Mun ga irin suka da ya sha dangane da irin salo da yake amfani da shi, har wasu tambayoyi aka yi masa dangane da irin salo da 'yan wasan su suke amfani da shi a wannan gasa. Amma mai horaswan ya mayar da martani a daidai lokacin da ya dace a filin wasa, inda ƙungiyar ta ƙasar Netherlands mun ga irin rawar da ta taka. Jerin 'yan wasan tambare da kaji Memphis Depay, Daley Blind da kuma Denzel Dumfries su ne suka zira kwallaye. Kuma dan wasan Memphis Depay a daidai wannan lokaci dan wasa ne wanda a halin yanzu shine na biyu a cikin jerin 'yan wasa da suka fi zira kwallaye a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands a tarihi, inda ya zira kwallaye 43. Dan wasa Robin van Persie ne kaɗai ya fi shi zira kwallaye a tarihin gasar ta cin kofin ko a tarihin ƙungiyar ta ƙasar Netherlands kenan a daidai wannan lokaci. Duba da cewar Van Persie din ya zira kwallaye 50 ne ƙungiyar ta ƙasar Netherlands a tarihi. Irin rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Netherlands din suka taka a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka kenan. Ƙasar Amurka ko shakka babu matasan 'yan wasanta masu ƙarancin shekaru. A iya cewar wannan zai kasance wani wato lokaci ne da suka ɗauki darasi a harka ta ƙwallon kafa a gasar ta cin kofin duniya.
Duba da cewar a shekara ta 2023 tana ɗaya daga cikin jerin ƙasashe da za su yi haɗaka don ganin cewar sun karɓi bakuncin gasar ta cin kofin duniya, wanda ina ga anan kam za su kasance cikin shiri don ganin cewar sun taka rawar da tafi wanda suka taka a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin duniya. Mun ga irin gwagwarmaya da suka yi tun daga wasannin rukuni wanda da ƙyar suka sha har suka tsallake zuwa wannan zagaye na 16. Amma sai dai bayan nan ƙungiyar ta ƙasar Netherlands, kwance ƙungiyar ta ƙasar Amurka, a halin yanzu tuni ta ban kwana da gasar ta cin kofin duniya tare da fitaccen ɗan wasan ta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Christian Pulisic. Gaskiya 'yan wasan ƙasar ta wato ƙasar Amurka sun cancanci yabo na musamman sakamakon irin wannan rawa da suka taka. Ƙasar Netherlands ɗin dai a tarihi ta tsallake zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, sau biyar a cikin jerin gasanni guda shida da ta fafata na baya-bayan nan. Gaskiya ƙasar Netherlands kam tana taka rawar gani a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Amma ba sai dai ba a nan gizo ke saka ba, zan so in gaice za su barje gumi tsakanin ƙungiyar ta ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Argentina. Duk da cewar lokacin wasan bai zo ba, amma za mu ɗan dubi wasan kaɗan. Ƙasar wato Argentina dai, kamar yadda Lionel Messi ya faɗa, mu dubi wasan da suka fafata, ina ba da misali da wannan kalamai da yi bayan karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico. Idan baka manta ba dai, ƙasar wato Saudi Arabia ta doke ƙungiyar ta ƙasar Argentina har da ci 2-1 a karawar su wasan farko, inda anan an fuskanci ƙalubale daban-daban wanda ana ganin cewa watakila ƙasar Argentina ba za ta je ko ina ba a gasar ta cin kofin duniya kuma ba za ta kai bantanta ba. Amma sai dai ta bada mamaki tun bayan doke ƙasar Mexico da ta mun ga irin rawar da 'yan wasan ta suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland, wanda bayan sannan mun kuma ga rawar da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Australia, karawar da suka yi wasan zagaye na 16 a ranar Asabar ɗin nan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina kam ko shakka babu gaskiya ta riga ta fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci na duniya, kamar yadda Lionel Messi ya faɗa mun tabbatar. Lionel Messi wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Australia shine wasa na 1000 da ya taka a tarihinsa na taka leda, kuma waɗannan jerin wasanni ya zira ƙwallo sau 799, inda ya tallafa aka zira ƙwallaye har sau 338. Lionel Messi dai a karan farko a tarihi ya zira ƙwallo a wato wasannin zagayen siri ɗaya ƙwallo a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya bayan wasannin rukuni kenan, inda halin yanzu ƙungiyarsa ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Messi ya taka rawar gani kuma ya bada tallafi a daidai lokacin da ƙungiyarsa take buƙatar wannan tallafi, saboda wannan ƙwallo da ya zira ƙwallo ne wanda ƙungiyar ta ƙasar Argentina take matuƙar buƙatar sa ko shakka babu. Kuma mun ga bayan wannan ƙwallo dan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City shi ma ya ƙara ƙwallo ta biyu bayan kyauta da mai tsaron ragar ƙungiyar ta wato ƙasar Australia bayar. Yayin da bayan nan kuwa mun ga ƙasar Australia ta kai kura a ƙarshe, inda ta yi wato zira ƙwallo ɗaya, amma bayan nan mun ga ta yi ta yunkuri don ganin cewa ta ƙara ƙwallo, wataƙila ma a tafi wato mintuna na ƙari, ƙarin mintuna 30 kamar yadda aka tsara. Amma sai dai hakan bai samu ba, duba da cewar ɗan wasanta ya samu wani dama a ƙarshe wanda bai samu nasarar zira wannan ƙwallo ba. Mai tsaron ragar ƙungiyar ta ƙasar Argentina Emiliano Martinez ya fito daga cikin wato zaransa ya zo ya karɓi wannan ƙwallo kamar yadda ya kamata. Ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta cancanci yabo na musamman, kuma wannan ƙwallo da ɗan wasa mai tsaron raga Martinez ya kama shine wanda ya tabbatar da nasara ƙungiyar ta ƙasar Argentina ko shakka babu. Jerin 'yan wasanta kama daga Lionel Messi, Enzo Fernandez, Lisandro Martinez wanda ya shigo daga benci shi ma ya taka muhimmiyar rawar gani a cikin wannan kara ko shakka babu. Ga dai 'yan wasa da dama wanda suke taka rawa a daidai wannan lokaci a cikin tawagar na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Da alama mai horar da 'yan wasan ƙasar Argentina ya gano matsalar da ke cikin wannan tawaga tun karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudi Arabia, kuma ya sauya abubuwa tun da gashi mun ga ƙasar ta Argentina ta fara yin tafiya fa mai dogon zango a cikin gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Bayan duka da ƙasar Saudi Arabia ta musu, ba za ka iya kallon mutane ka ce musu ƙasar ta Argentina za ma ta taɓuka wani abin kirki a wannan gasa ba. Amma ga ta yanzu a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a daidai wannan lokaci. Lionel Messi ya cancanci yabo na musamman. Irin wannan rawa da ya taka dole a jinjina masa, dole a yaba masa da irin wannan guduma da ya bayar a daidai lokacin da kungiyarsa take buƙata. Babban dan wasa kenan, a daidai lokacin da ake bukatarsa, a daidai lokacin ke nuna ko shi waye, kuma ke nuna iyakar iyawansa, kuma abin da Lionel Messi yake nan a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Australia. Messi ya cancanci yabo na musamman a daidai wannan lokaci a wato wannan kara da ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Australia a gasar ta cin kofin duniya. Ƙasar Australia tuni suka tattara jakunansu suka dangana gida, yayin da Lionel Messi da ƙasar Argentina kuwa suka tattara jakunan suka dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, Quarter final a turanci. Mu tsallake wasanni da aka fafata a yau, duba da cewar tuni ya tabbata ƙasar Netherlands za ta ƙara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Argentina a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Mu dangana wasa da za a fafata wato a gobe ranar Lahadi kenan. Karawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar France za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar Poland, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da ƙasar Senegal. Mu fara daga wasan farko, ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland. Duba da cewar muna sane da cewa ƙungiyar ta ƙasar wato Faransa ta karkare wasannin rukuni a mataki na farko a rukunin da take, yayin da ta ɗauki maki 6. Ƙasar Poland kuwa ta ƙare a mataki na biyu ne a rukunin da ta fito, inda za a ɓarje gumi a wannan kara a filin wasa na Al Thumama wato da ke can ƙasar Qatar ɗin kenan da misalin ƙarfe 4. Ƙungiyoyin da duka gabaki ɗayansu guda biyu, ƙasar wato Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Poland ɗin, dukkaninsu sun sha kashi ne a wasan su na ƙarshe da suka fafata na rukunin, yayin da a halin yanzu ba wani maganar sauran shan kashi da ya rage. Duk ƙungiyar da ta sha kashi a wannan mataki fa tattara kayan da za ta yi tabi sahun jerin ƙungiyoyin su ƙasar Australia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amurka, wanda tuni suka tsallake suka dangana gida. Mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Ya tabbata cewar mai horas da 'yan wasan ƙasar Faransa babu wani ɗan wasan su da yake fama da rauni, kuma a shirye suke don ganin cewar sabbin 'yan wasan su, ko 'yan wasan su na farko waɗanda suka huta a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia, za su dawo cikin wannan tawaga don ganin sun ba da tallafi a daidai lokacin da ya dace. Dan wasa Kylian Mbappe, bayan shigan sakara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tunisia, mun ga irin sauyi da aka samu da 'yan wasa irin su Antoine Griezmann da Usman Dembele. Amma sai dai halin yanzu fara karawa za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland, wacce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta doke ta a karawar da suka yi wasan zagaye na ƙarshe na rukuni, inda ƙungiyar ta ƙasar Poland ta ƙare a mataki na biyu. Robert Lewandowski shi kaɗai ba zai iya ɗaukan wannan ƙungiya kai ta matakin da take buƙata ba in har ba zai samu tallafi a daidai lokacin da ya kamata ba. Amma ƙungiyar ta ƙasar Faransa ko akwai tallafi ta ko ina, ga Kylian Mbappe, ga Olivier Giroud, ga ɗan wasa wato Antoine Griezmann, dukkaninsu suna cikin wannan tawaga. Usman Dembele, Kingsley Coman, duka suna cikin wannan tawaga. Adrien Rabiot, ɗan wasa Aurelien Tchouameni na Real Madrid, ga ɗan wasa wato masu tsaron ba irin su Ibrahima Konate, wato Dayot Upamecano na Bayern Munich, ga ɗan wasa Rafael Varane na Manchester United, duka suna cikin wannan tawaga. Kuma ana maganan gogewa ne, duk suna da gogewa na ganin cewa sun ba da tallafi a cikin wannan tawaga. Ƙasar wato Poland ko ba za ka iya daga irin waɗannan 'yan wasa ba, amma gasar cin kofin duniya ne, komai na iya faruwa, kamar yadda muke gani a 'yan kwanakin baya bayan na gasar ta cin kofin duniya ƙungiyoyi suna shammatan mu dan ganin cewa sun taka rawar gani a wasannin da ba ma tsammani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa dai a daidai wannan lokaci ta dangana zagaye na wato 16 ne karo na uku a jere a tarihi, inda hakan ya kasance karan farko a tarihin ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta tsallake zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, wato zagaye na 16 afuwan, a wato sa uku a jere. Kazalika dai ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta zama ƙungiya na farko da ke kare kambunta a gasar ta cin kofin duniya, inda ta dangana zagaye na 16 tun bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil a shekara ta 2006 a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa kenan a inda suke ci gaba da shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Poland din a daidai wannan gabar, duk da rauni da 'yan wasan ta suka samu irin su Karim Benzema, Christopher Nkunku, Lucas Hernandez, wanda duka suka janye daga cikin wannan tawaga, amma ƙasar ta wato Faransa ba ta ja baya ba. Gashi dai har ta zama ƙungiya ta farko tun shekara da shekaru, tun shekara ta 2006 da ke riƙe da kambun gasar cin kofin duniya, kuma ta tsallake zuwa zagayen wato na 16 a gasar ta cin kofin duniya. Kamar da na faɗa kwanakin baya baya, ina ganin raunuka da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa suka samu irin su Paul Pogba da wato N'Golo Kante shine tallafa ƙungiyar ta har kai wannan mataki da take ciki, kuma take ƙoƙarin kafa tarihi. Duba da cewar a duk lokacin da kowace ƙungiya ta lashe gasar cin kofin duniya, zai zama da cewa 'yan wasan ta suna kan ganiyan su ne ka suna taka leda yayin da ya kamata, kuma hakan ne yake ba su dama. Kuma bayan shekaru 4 mai horaswan zai so ya sake dawo da irin waɗannan 'yan wasa don ganin cewa sun yi ƙoƙari su sake maimaita abin da suka aikata, yayin da a lokacin kuwa sun riga sun gaji kuma kakarsu ta fara ja baya, wato ba sa kan ganiyansu ko kaɗan. Duba da cewar an riga da an karɓi wato kwari da suke da shi da kuma iyawa da suka samu a 'yan shekarun da suka gabata, wato gasar cin kofin duniya shekara 4 da suka gabata suka fafata. Amma ina ga raunin da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa suka samu irin su Paul Pogba da N'Golo Kante ya tallafa ƙungiyar, duba da cewar tsakiyar fili shine zuciya na kowace ƙungiya, kuma 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa sabbi da suka shiga cikin wannan tawaga sun ba da tallafi na musamman Ko shakka babu, wanda hakan ya kasance damar da suke da shi a halin yanzu na ganin sun yi wani abin kirki a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland, kamar da nake faɗa, dan wasa Robert Lewandowski shi kadai bai isa abin da wato jerin 'yan wasa da dama za su yi ba, amma duk da haka ƙungiyar ta ƙasar wato Poland din tana da cikakkun tawagar 'yan wasa wanda za su iya tallafa mata a wannan kara. Ƙungiyar ta ƙasar Poland ma dai ta dangana zagaye na 16 a gasar da cin kofin duniya karo na farko tun shekarar 1996. Ƙasar Faransa dai a cikin shekaru 40 da suka gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland bata doke ta ko sau guda ba, yayin da a halin yanzu za mu jira mu ga yacce wannan kara zai kasance tsakanin ƙungiyar ta ƙasar Poland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa dai ko shakka babu za ta yi iyayenta don ganin cewa ta ɗauki damanta a wannan kara, kuma ka kalli wannan wasa akan takarda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta fi damar lashe wannan kara, amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland ba ta da dama sosai. Gasar cin kofin duniya ne, komai na iya faruwa. Ba zan ji mamaki ba in ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland ta ma samu nasara a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa. Mu tsallake kara mu dubi wasa na ƙarshe da za a fafata a gobe, ƙasar Senegal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Ƙasar Ingila dai mun gaice 'yan wasan ta suka taka rawa kuma suka shiga cikin wannan gasa na cin kofin duniya, yayin da mai horas da ita bayan tambayoyi da aka sanya akan jerin tawagar 'yan wasa da ya ɗauka, ƙungiyar ta ƙasar wato Ingila ga ta dangana zagaye na 16 kuma ta lashe rukunin da take ciki, inda ta kafa tarihi tun shekara ta 2010, tun shekara ta 2006 ƙungiyar bata sake samun yawan maki da ta samu a wato gasar da cin kofin ƙwallon kafa ta duniya kamar yadda ta samu a wannan shekara na shekara ta 2022 ba. Za dai mu jira mu ga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal, wacce ita ma har sai da aka kai wasan ƙarshe kafin dan wasan ta Kalidou Koulibaly ya zira ƙwallo kuma ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na 16 a wannan gasa, duk da cewar babu fitaccen dan wasan ta Sadio Mane a cikin tawagar jerin 'yan wasa da suke fafata gasar da cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Dangane da wannan kara, babu dan wasa Idrissa Gana Gueye shi ma wanda ake ganin zai rasa wannan kara da ƙungiyar ta ƙasar Senegal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Ingila a gasar ta cin kofin duniya. Kungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila dai a daidai wannan lokaci a tarihin gasar cin kofin duniya da ma tarihin gasar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a tarihi dai ta fafata wasanni 20 da kungiyoyi da ke fitowa daga yankin nahiyar Afirka, inda waɗannan wasanni gabaki ɗaya ba a doke ta ba. Kuma in ka dubi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar wato Ingila, sun samu gogewa ko shakka babu tun bayan gasar cin kofin duniya na shekara ta 2008, ta shekara ta 2018 kai afuwan, inda suka kai wasan ƙarshe, wacce wasan dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia ta doke su kuma ta cire su a wannan gasa na cin kofin duniya. A daidai wannan lokaci a ranar Lahadi za ta yi yunkuri don ganin cewar ta ci gaba da riƙe tarihin da wato take da shi akan ƙungiyoyin nahiyar Afirka a karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal. Mun ga dai rawar jejerin 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila ma suke ci gaba da taka, irin su Jude Bellingham, Marcus Rashford da ɗan wasa wato Phil Foden, wanda aka kiraye shi shi ma da cikin tawagar bayan ya rasa karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka, amma dawowarsa kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Wales sun doke ƙungiyar ta ƙasar Wales har da ci 4-0. Marcus Rashford ya taka rawar gani a wannan kara, kuma bayanin da za mu jira mu gani shine shin ya mai horaswa Gareth Southgate zai tunkari wannan kara? Shin zai ɗauki jerin 'yan wasan da suka taka masa rawar gani a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Wales ne, ko a'a zai ɗauki jerin 'yan wasa da ya saba ɗauka don ganin cewar sun taka leda wannan kara? Kada dai ka manta ɗan wasan tafitacce wato Harry Kane, damar da ya samu a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2018 ya ma kasance dan wasan da ya fi zara ƙwallo a tarihi a gasar a wannan gasa na shekara ta 2018 din. Amma daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin duniya na wannan shekara ta 2022 har yanzu dan wasa Harry Kane fa bai zira ƙwallo ko guda ba. Za dai mu jira muka kara ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal din dai a daidai wannan gabar ƙungiyar dai ta dangana zagaye na 16 ne ita din ma karo na biyu a tarihi, inda ya kasance karawar da suka yi wasan zagaye na ƙarshe a gasar ta cin kofin duniya da suka yi tafiya mai dogon zango, wato mai horas da ita a daidai wannan lokaci Aliyu Sisi tare da mataimakinsa Alhaji Diop su ne waɗanda 'yan wasan da suka tallafa ƙungiyar ta dangana zagaye na wato 16 a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa da duniya. Ƙungiyoyi dai daga nahiyar Afirka da ke fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka sun sha nasar sun sha kashi a cikin wasanni 8 cikin wasanni 9 da suka fafata da wato ƙungiyoyi da suka fito daga nahiyar Turai a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda suka fuskanci ƙalubale na musamman a wannan kara.
Ƙasar Senegal dai kamar yadda ka sani babu fitaccen ɗan wasan ta Sadio Mane, amma duk da haka har ta tsallake wasannin rukuni duk da ta sha kashi a wasannin farko da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands, amma gasa a zagaye na 16 a daidai wannan lokaci. Karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila kan fa sai an tashi. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance a gasar ta cin kofin duniya. Jerin wasanni biyu da za a fafata kenan a ranar Lahadi, inda duk wanda ya samu nasara a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa shine zai tunkari duk wanda ya samu nasara a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Senegal din a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar saya bayanai a harka ta ƙwallon kafa. A koda yaushe kuwa muna godiya da gudumar ku 100%. Na gode, sai an jima.